ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau wato mun kai 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1440, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2019. Muna wa Allah godiya, muna ƙara jaddada godiya gare shi, wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa da hukuntawansa ya sake haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci, wato shine daren Litinin, ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, da kuma fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga yadda magabata suka fassara, don neman tsira a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama gaban Allah. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu, ka sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. To yan uwa, kafin mu tafi da wato kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, akwai sanarwa, wanda wannan sanarwa daga babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu ta'ala. Kila mutane suna ɗan jin jita-jita na wasu ‘yan maganganu wadda suka shafi wato malam, har ma abin ya kai munzili ga wasu suna yin gungu-gungu, suna haɗuwa, suna ta surutai, suna ta faɗan maganganun da ba su dace ba. To abinda malam ke cewa shine jami'ai, wato jami'an farin kaya da suka gayyace shi zuwa ga wata tattaunawa tsakaninsa da su na wasu bayanai da suke son su ji daga gurinsa, wanda tun ina gantar ranar Juma'a ne suka neme shi saboda wa'annan bayanai. To masha Allah, har zuwa yanzu dai mutane suna ta yaryaɗa maganganu daban-daban, kowa da irin abin da ke faɗa, wadda kwata-kwata wannan bai dace da ɗabi'ar mutum musulmi ba. Kar ka zamana mai yaɗa abin da baka sani ba, baka nan aka yi, kunnenka bai ji ba, baka hadarta ba. Illa iyaka kowa menene ka ji, ka yi addu'a, ka roki Allah Maɗaukakin sarki ya kawo saukin lamari kuma wani iri ne. To a taƙaice dai malam yana cikin koshin lafiya, Da farin ciki da walwala da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. A yau ɗin nan wato mun yi waya da shi, kuma idan ka je da yake magana a wayar ma, ba za ka ce wani ne wadda aka gayyace shi a wani guri da ake neman wasu bayanai a gurinsa ba, sakamakon babu wato babu wata wulakantawa da ake masa, ko tozartawa, ko cin fuska, ko cin mutunci. Daraja iya daraja yana samu, martaba iya martaba yana samu, ana karrama shi kuma ana kimanta shi. Illa iyaka idan aka gama sa wato aka gama tattaunawa da shi na yan bayanai da ake so daga gurinsa, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo nan mimbarin ya ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin da malam ke cewa, mu natsu, mu kwantar da hankalinmu, da wanda ke nan cikin garin Bauchi da ma dukkan wani wadda ke da alaka da malam a ƙasar Najeriya ko ƙasar da ke makwabtaka da Najeriya ko matan ƙasashen waje. Abinda malam ke kira shine kowa ya natsu, ya mai da hankalinsa jikinsa, ya kuma mai da lamari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita rayuwa akwai jarrabawa a cikinta, babu wanda ya fice jarrabawa. Annabawan Allah ma duk darajarsu da kimansu Allah ya jarabce su. Kuma dama Allah ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib." Allah ya ce kuna tsammani haka nan kawai za a ɗauke ku a sanya ku a aljanna, ba ku yi aiki ba, ba ku sha wahala ba, fitintinu ba su shafe ku ba? Allah ya ce ina, har sai irin abun da ya sami waɗanda suke gabaninku ya same ku. Talauci ya shafe su, cututtuka sun shafe su, wahalhalu sun shafe su, an girgiza su kuma girgizawa mai tsanani, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa: "Mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo?" Sai ce Allah ya ce: "Ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle taimakon Allah a kusa yake." Da haka insha Allah taimakon Allah a kusa yake da babban malaminmu Dr. Idris Abdul Aziz. Insha Allah Allah zai kawo faraj an qarib da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babban abin da ake jan hankalinmu a kayi shine mu mutane wani lokaci muke ƙara ruruta abu, muke ƙara ɓata shi, mu muke ɓata shi. Labarin da ba haka yake ba sai mu je mu yaɗa shi, abin da ba mu sani ba sai mu je mu faɗa. To kai ma aka kawo maka irin wannan labarin kai fatale da shi. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fatabayyanu." Saboda haka in kana karɓan bayani ba, wato kana karɓan magana ba tare da ka nemi bayani ba, za ka zama mai kuskure. Saboda haka abin da malam ke cewa shine kowa ya kwantar da hankalinsa, abin da kawai yake buƙata shine addu'a. Kada wani ya ce zai yi zanga-zanga, ko ya ce zai yi fada, ko ya ce zai dinga zage-zage, ko ya ce zai dinga faɗe-faɗe. Duk in ka yi wannan to baka yi da yawun malam ba, kuma baka yi da yawun wannan majalisi ba. Wannan majalisin da malam barrantattu ne daga jawabinka da maganarka. Da ma abin da wannan majalisi ke karantarwa kullum, malam yana karantar da mu babu zanga-zanga a addinin musulunci. Idan ka ce yanzu za ka yi zanga-zanga, to ai kana contradicting ɗin malam ne. Tunda ka ce malaminka ne shi ke karantar da kai, to ya kamata kar ka rusa karantarwarsa, abin da ya karanta sai ka ɗore a kayi. Saboda haka kada wani ya gwada wani abu ko da alamar wasa da sunan zanga-zanga, ko a dinga tsayuwa gungu-gungu kamar yadda ake yi, ana ta musu ja'in ja, har wannan ja'in ja ɗin ya haddasa wata musiba.
Lamari ya lalace. To saboda haka kowane ɗaya ya kwantar da hankalinsa. Dama duk wanda yake da'awa, duk wanda yake bin hanyar Allah, a shirye yake. Mai yake nufi da a shirye yake? Akwai jarrabawa a kansa. Annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam, wato ina son yi tsokaci ne akan masu cewa a'a, an kama malam, ko an masa kaza, ko an masa kaza, ko an masa kaza. To in an masa haka ne ma me sai me? Ai gata ce ma hakan. Da yadda yake dan Allah dama haka ake masa. Annabin Allah, manzon Allah, Annabi Yusuf bai shiga rijiya ba, bai shiga prison ba. Sa'an nan magabata na kware da yawa ba su shiga prison ba. Akwai waɗanda masu a prison suka mutu. To wannan ya zama na kasu ga rayuwarsu, ya zama abin suka gare su, ya zama wata matsala a tsakanin al'ummarsu. To saboda haka kowa ya mai da hankalinsa jikinsa, kada wani ya tada hankali, kada wani ya dinga surutai, kada wani ya dinga maganganu, kar wani ya ce zai yi zanga-zanga ko neman rikici ko tashin tashina, yana mai fakewa da cewa shi yana ba malam kariya ne, ko shi na son malam, ko shi na ƙaunan malam. In kana son malam, to ka tafi akan karantarwarsa. Haka ne ko? To da fatan yan uwa sun ji wannan jawabi, sun ji wannan bayani. Illa abin da muke buƙata kawai shine addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. A rama kai haƙuri, kar ka ce na maka ruwa, ina dan kawo abin ne in brief. Ana ganewa? Allah Maɗaukakin sarki a dama ya riga ya kaddara ita rayuwa haka take bi, haka take gudana. Saboda haka mu yi haƙuri, mu mai da lamari zuwa ga Allah. Insha Allahu yanayin da aka fada cikin jarrabawa ne, kuma Allah zai kawo ƙarshen sa. Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce mutane suna tsammani ne a bar su haka nan kawai su zauna ba a jarabe su ba, su ce sun yi imani. Allah ya ce ina, har sai Allah ya jarabe su. Allah ya san su waye masu imani, ilimi na bayyane, ba wurin dama Allah bai sani ba, dan abin ya bayyana kowa da kowa ma ya shaida. To saboda haka Allah ta'ala ka ba mu ikon cin jarrabawa. Muna wa malam addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi lafiya, da wanda ke nan masallacin, da wanda ke maƙwabtaka da masallacin, da wanda ma zai ji wannan saƙon ta midiya a ko'ina yake, ya taimaka da addu'arsa na Allah ya kawo makharaj, wato makharaj mai kyau ga wannan malami namu Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz, ya dawo mana da shi lafiya. Amma masha Allah malami na cikin koshin lafiya, alhamdulillah, masha Allah, ba wata matsala, ya ce ba matsala, ba komai. Kuma duk wadda waɗanda suka yi waya da shi ma sun ji yadda malam yake hiransa, yake walwalansa, yake dariya, tamfar yana kwanciya a ɗakinsa. To ba wata matsala insha Allah, addu'a kawai za mu yi. Allah ta'ala ka yayi mana. Wa alaikum assalam.
Malam, wato malam shi ya tafi cikin walwala.
Malam ya tafi cikin walwala.
Abin da kaga ya ɗaga wa hankali a malam shine kan cewa bayan sa ce kuma za a yi zanga-zanga.
Na'am. Malam ya tafi cikin kwanciya hankali. Babban abin da yake tunani a baya, kar a ce mutanensa na baya sun yasar da, sun zubar da karantarwarsa. Tare lokacin shi ina iya rinjayen mutum ya da mana sun ajiye karantar wanda aka ce musu ba zanga-zanga a addinin musulunci. Karan shi ina iya rinjayen mutum, sai ya ajiye abin da yake da dalili a kai ya koma akan kan abin da ba shi da dalili kansa. To Allah ta'ala ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Ubangiji ta'ala ya mana agaji, ya taimake mu, ya kuma ba mu nasara a cikin karatunmu da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. In ban manta ba, Muna nan cikin sura na biyu a jerin gwanan surorin Alkur'ani daga sama. Muna Suratul Baqara. A jiya mun karanta aya ta 268. Yau kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 269. Allah ya mana jagoranci. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allahumma ja'alna min ulil albab. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikima ga wadda yake so. Allah ya ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka bashi hikima kuwa, faqad utiya khairan katira, hakika an bashi alkhairi mai yawan gaske. Allah ya ce amma wa ma yadhakkaru, ba kowa ne yake wa'azantuwa ba, illa ulul albab, sai dai ma'abuta hankula masu lafiyayyen, wato masu lafiyayyun hankula su ne suke iya wa'azatuwa. Me ake nufi da hikima a wannan aya? Malamai sun tattauna da yawa akan abin da ake nufi da hikima, kowa da irin abin da ke faɗa. Wani ya ce abin da ake nufi da hikima a nan ana nufin wa man utiyal hikima, ai wa man utiyal qur'an, duk wanda aka bashi ilimin alqur'ani faqad utiya khairan kathira. Wani kuma ya ce a'a, wa man hikima ɗin nan ma'anansa wa man utiyal qur'ana was sunna, duk wanda aka bashi alqur'ani da sunna to hakika an bashi alkhairi mai yawa. To da farko hujjar masu cewa ana nufin hikima ɗin nan abin da ake nufi da shi qur'ani ne, sun ɗauko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce babu hasad, la hasada illa fitnataini. Babu hasada nan ba hasada ake nufi ba, babu algibita. Kun san akwai alhasadu, sa'annan kuma akwai algibita. Alhasadu shine kayi kashi wa mutum game da abin da Allah ya bashi, kayi burin ina ma da abin zai gushe daga gare shi, ko dai abin ya gushe shi ya rasa, ko da ma a ce kai ba za ka samu ba. Na'am, akan ce masa hasada. Ko kuma kai kana burin a ce abin ya gushe daga gurinsa shi ya rasa, kai abin ya dawo gurinka, wannan da akan ce masa me? Hasada. Akwai kuma algibita. Algibita kuma shine sha'awa, wato kana fatan kai ma da ka samu irin wannan, wane yana kaza da kaza da kaza da kaza da kaza na alkhairi, ina da ni ma in samu daman yin irin wannan aikin alkhairi, wannan shi ake ce masa gibita. Wane ya samu kaza, ni ma ina sha'awa ina da in samu, ba wai ina son abin ya fita daga hannunsa ba ya dawo gurina, ba kuma wai ina son abin ya fita daga hannunsa ko da ba zai dawo gurina ba, wannan shi sunansa hasada. To a wancan hadisin Annabi yake cewa in za a yi gibita to ba za a yi shi ba sai cikin abubuwa guda biyu. Yace wadda Allah ya bashi alqur'ani, a lafazin hadisin sai yace wanda aka bashi alhikmata, wanda aka bashi hikima, bi ma'ana wanda aka bashi alqur'ani mai girma Sai ya zamana yana wato karanta Alqur'ani din, yana qiyamul layl da shi, yana aiki da shi. Kaga kai ma akwai buƙatar kai sha'awar ina kai ma da ka iya karatun Alqur'ani, ka zama alaran gangaren mai qiyamul layl, mai bin wato mai bin shari'ar Allah, mai tsayuwa kan addinin Allah. Wannan shine gibita. A hadisin an ambaci Qur'ani a cikin Qur'ani, da haka suka kafa dalilin cewa abinda ake nufi da alhikima a nan shine Alqur'ani. Idan ka dubi babban malami Abubakar Jabir Aljazairi a cikin littafinsa ko kuma tafsirinsa Aisarut Tafasir li Kalamil Aliyyil Kabir, bayan ya kawo wannan sai ya ƙara da har ma da sunna a ciki. Wasu malaman kuma ba su ambaci Ƙur'anin ba, ba su ambaci sunna ba, kawai suka ce wadda aka bashi ilimi mai amfani wadda zai kai shi zuwa ga aiki na ƙwarai. To kaga duk maganar nasu zai koma zuwa ga abu ɗaya ne, zai koma zuwa ga me? Abu ɗaya. In aka baka Alƙur'ani, ai an baka ilimi. In aka baka sunna, ai an baka ilimi. Saboda haka in ka yi aiki da Ƙur'ani, ka yi aiki da sunna, ai ka samu alkhairi mai yawa. Ana fahimta? In ka yi aiki da Ƙur'ani, ka yi aiki da sunna, kaga za ka samu alkhairi mai yawa. Allah ka samu daga cikin waɗanda za a ba mu hikima, wato a ba mu ilimi mai amfani wadda za mu yi aiki da shi, ba ganan tarin ilimi amma ba aiki ba. Idan aka ce maka ga ilimi ba aiki, ilimi ya zama masifa, ilimi ya zama bala'i, ilimi ya zama fitina. Annabi ya ce kullu ilimin wa balun ala sahibihi illa man amila bihi. Duk ilimin da ka sani, wato masifa ne ilimin ga mai ilimin, sai dai kawai wanda ya aiki da ilimi shine ilimin ba zai zama masa musiba ba. Kuma a wani hadisin annabi ya ce mal ilmu illa al-amal bihi, ba wani abu ba ne ilimi sai in an yi aiki da shi. In ba a yi aiki da ilimi ba, ba a kiransa ilimi. To saboda haka duk wanda aka bashi, bari mu fasara kawai fasaran da wa'ancan suka bayar. Duk wanda aka bashi ilimi mai amfani, wato wanda zai kai shi zuwa ga aiki na ƙwarai, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai yawa. Sawa'un an bashi hikima ne, wato ilimin Qur'ani, da ma kuma abin da ya shafi mai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimi dai na addinin Allah. Duk wanda Allah ya bashi ilimi na addinin Allah kuma ya sanya shi yana aiki da ilimi na addinin Allah din, an bashi alkhairi mai yawa. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani wanda za mu yi aiki da shi, zai zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Amma fa Allah ya ce yana bayarwa ne ga mai ya sha'u, ga wanda yake so. Wannan yana nuna isbatul mashi'a lillahi tabaraka wa ta'ala, tabbatar da mashi'a ga Allah wadda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka, wanda wasu ƙungiyoyi daga cikin ƙungiyoyin bid'o'i na baya suna korewa Allah mashi'a, cewa Allah baya da wata mashi'a a cikin dukkan wani tasarrufin bayansa. Haka kawai suke, kowa ke tasarrufinsa, Allah baya da wata mashi'a a ciki. To kaga Allah ya tabbatar wa kansa cewa yana da me? Da mashi'a. Ba wanda ya isa yayi wani abu sai Allah ya so, ba wanda ya isa yayi wani abu sai Allah ya ga dama. Na'am, akwai bambanci tsakanin mashi'a da yarda. Ina fatan muna fahimta. Mashi'a shine misali a ce kana son kai wani abu ne, in Allah bai ga daman kai wannan abun ba, Allah bai nufi wannan abun ba, za ka iya yin sa? Ba za ka iya yi ba. Amma idan Allah ya nufi za ka yi fa, ya ga dama za ka yi, za ka yi ko ba za ka yi ba? Za ka yi. Amma wasu sukan ce ba haka ba ne, ɗan adam kawai shi ke tasarrufi da kansa, ba wata mashiyar Allah tare da shi. Amma Allah na da mashi'a, shi yasa ma aka ce in za ka yi wani abu ka ce in Allah ya so, ko ba haka ba ne? Duk wanda ka ji in ya tashi yin abu yana cewa zan yi, zan yi kaza, baya cewa insha Allahu, to wannan mutumin jahili ne addinin Allah, jahili ne addinin Allah. Saboda Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ko da ka dubi Suratul Kahfi, Allah maɗaukaki sarki ya ce Kar ka ce za ka aikata wani abu gobe sai in ka ce me, ka ce in Allah ya yarda, kamar yadda Allah ya faɗa an rama in za ka tuna. Wala taqulanna.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Kar ka faɗa game da wani abu ka ce ni gobe zan aikata kaza. Haka nan kawai kai tsaye kamar kai kake da goben, ba ka da yanzu, balle an jima, balle gobe. Duka na waye ne? Na Allah ne. In ya ga dama sai ka yi, in bai ga dama ba, ba za ka yi ba. Saboda haka kar ka ce zan yi abu kaza gobe, ka ce insha Allahu gobe zan yi tafiya. Karka ce a'a, gobe kawai zan yi tafiya. In ka yi wannan to akwai matsala, akwai matsala. Kuma Allah kan iya ma jarabtanka. Akwai wata kissa da malamai suke kawowa a shashin wasu littafansu. Akwai lokaci wani bawan Allah ya ce wa matarsa, ya ce mata gobe in aka waye gari sama akwai hadiri, akwai alamar ruwa, to zan tafi gona in je in yi noma, in gyara gona, in yi kaza, in yi kaza. In kuma aka waye gari sama ta zama babu wani hadiri, babu wani girgije a sama, gari aka waye gari sama garau, to kawai zan tafi farauta ne. To matar ta malama ce. Kun san sau da yawa wani lokaci ana samun matsala, sai ka samu mata na karatu, miji baya yi, ko ba haka ba ne? Ta fi shi sanin addini, ta fi shi sanin Allah, ta san duk abin da ya kamata faɗa. In mutum ya yi kaza a shari'a ga abin da zai ce, in ya yi kaza a shari'a ga abin da zai ce. Kamar yadda wani ma ya yi atishawa bai ma ce alhamdulillahi ba, matarsa ta daure ta ce masa yarhamukallah, ya ce rabbana walakal hamdu. Kun gani matsalar kenan, rashin sanin addini ba shi da kyau. To wannan bawan Allah sai matarsa ta ce masa, ya kai mijina mai daraja, karka ce gobe in aka waye gari sama ba hadiri, ba alamar ruwa, karka ce zan tafi farauta kawai kai tsaye, ka ce insha Allah. Karka ce kuma aka waye gari sama akwai hadiri za ka tafi gona kai tsaye, ka ce insha Allah. Ya ce ke na sake maimaitawa, gobe idan aka waye gari sama akwai hadiri zan tafi gona, idan kuma aka waye gari sama ba hadiri ba komai zan tafi farauta, ba zan ce insha Allah ba. Mutumin ka ya fita ya kama tafiya, yana tafiya ya yi nisa da yar bindigarsa ta toka, zai je farauta. Sai ya je ya haɗu da wasu wato sojoji sun mata hanya, suna son su je wani guri ne ba su gane gurin ba. Sai suka tare shi, suka ce masa kai ina ne hanyar zuwa guri kaza? To dama irin dan jiji da kai ɗin nan ne, irin dan rigima, irin dan rawan kai ɗin nan, kuna ganewa? Ya fara musu rigima, suka sanya shi a gaba, suka lakaɗa masa fitinannen duka. Bayan wannan fitinannen dukan suka sa shi a gaba, sai da suka yi tafiya da shi na miloli da yawa. Ya je can, sa'annan suka ƙara masa duka, suka nakasa shi. Sai tafiya da shi mai nisa, ga dare yayi, ga ya sha duka, yana dawowa, ya kamo hanyar dawowa gida, yana tafiya cikin azaba da wahala. Sai kuma ruwan sama ya sauko. Ruwan sama ya sauko ya lakaɗa masa duka, ga dukan sojoji, ga dukan ruwan sama. Allah shi ƙara.
Shi ba a yi noma ba.
Ga shi ba a je farauta ba, a kama zomo ba, ba a je gona aka gyara gona ba, Ga abin da ya faru. Ya kamo hanya yana dawowa, ya zo gida da cikin dare, dare ya yi, sai ya kwankwasa ƙofa. Yana kwankwasawa aka ce, matan ta ce, "Man bil bab, wane ne a ƙofa?" Ya ce, "Ana zaujuki insha Allah." Wallahi, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah ya ga dama da duk wanda ke ban ƙasa wallahi da sai ya imani. Allah zai turo mala'ika da bulala mai baki 10 ya dinga cauɗa maka sai ka yi imani. Ko kuma Allah ya ga dama sai ya sauko maka da wani ciwon kai wanda ba sauƙi ba daga kafa, ba ka iya motsi ma, sai in baka yi imani ba, ba za a ɗauke maka ba. Ko Allah ya jarabe ka da ciwon hakoranka duka, duka hakoran bakinka su kamu da ciwo na bala'i, a ce in baka yi imani ba, ba za a yaye maka ba. To saboda haka, wato komai yakan kasance ne in Allah ya so. Na'am, mazinaci bai isa ya yi zina ba sai Allah ya so. Ɓarawo bai isa ya yi sata ba sai Allah ya so. Ɗan caca bai isa ya yi ba sai Allah ya so. Amma ba wai Allah ya yarda da cewa a shar'ance a yi zina ba ne. Amma inda Allah ya ga dama ce ba za a yi ba, ko ne sai yi? Luwaɗi, inda Allah ya riga ya kaddara, ya sanya bisa ga iradarsa kauniya, kadariya, cewa babu wanda ya sai yi, akwai wanda ya sai yi? Babu. Kun san irada kauniya, kadariya, babu wanda ya sai ya saba ta. Amma akwai irada shar'iyya, diniya, wannan ana iya saba ta. Misalin kauniya kadariya, wato wanda Allah ya riga ya rubuta wani abu sai ya kasance. Allah ya rubuta wani zai talauci, babu wanda ya ce bai talauci ba. Allah ya ce wani gidansa za ta kama da gobara, babu wanda ya ce gidan ba za ta kama da gobara ba. Allah ya riga ya rubuta wani sai ya makance, babu wanda ya ce ba zai makance ba. Shine inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, babu wanda ya hana. Amma akwai irada shar'iyya diniya, wannan ana iya saba ta. Kamar da Allah ce, "Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima." Kaga a nan wace irin irada ce? Irada ce shar'iyya diniya. Saboda haka ana iya saba ta. Saboda Allah yana son mutane su tuba kuma ya karɓi tubansu, amma duk mutane ne suke tuba? Ba haka ba. To saboda haka dai a taƙaice kar mu tsawaita, Allah yana da mashi'a. Sa'annan kuma kai ma dan adam kana da mashi'a. An gane? Kana da mashi'a, kai ma dan adam an baka, kana da mashi'arka. An baka kuma kana da ikhtiyar, kana da zaɓi. Wannan ko wannan, wannan ko wannan. Allah ya gwada maka kowanne a ciki, Allah ya bayyana maka kowanne a ciki. To sai dai kuma kace kai ga wannan ne ka zaɓa za ka yi. Ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta. Allah ya gwada maka. Sai kace a'a, duk da ka san wannan hanyar wuta ce, ka san wannan hanyar aljanna ne, ko kuma ka san wannan hanyar wuta ce, wato hanya ce ta wuta, wannan kuma hanyar aljanna ne, sai ka zo ka bi wannan hanya ta aljanna. Kaga Allah ne ya so ka bi wannan hanyar, kuma Allah ya yarda dama irin wannan hanyar ke so ka bi. Amma sai ka zo ka ƙi bin wannan hanyar, sai ka bi wannan hanyar ta wuta. Ka kai ka zaɓa wa kanka cewa wannan hanyar ita kake so ka bi, sai ka kama wannan hanyar. Allah kuma da ya ga dama sai ya ƙyale ka, inda ya ga dama sai ya hana ka. Amma tunda kai ka zaɓa, da ya ga dama sai ya barka, duk da cewa ba wai ya yarda da bin wannan hanyar ba ne. Ina ba da muna fahimta. Kaga wannan kuma mashi'a ga ɗan adam raddi ne ga ƙungiya jabari, wato jabariya, da suke cewa ɗan adam bai da ikon komai, bai da wata mashi'a, bai da wani tasarrufi, kawai yadda yake kaman takarda ne, kaman fefa ne a cikin iska. Idan iska ta kada, ta kada, takan kai fefar inda ta ga dama. Wai haka kake, in ka je ka yi zina, to Allah ne ya saka, baka da laifi. In ka je ka yi caca, Allah ne ya saka, baka da laifi. In ka ci naman alade, Allah ne ya saka, baka da me? Baka da laifi. Na'am. Saboda haka Allah yana wato yana tabbatar da cewa iya da mashi'a. Saboda haka yu'til hikmata mai yasha, yana bayar da ilimi mai amfani wadda zai kai zuwa ga aikin Allah ga wadda yake so. Allah ka ba mu shi. Allah ya ce wa man yu'tal hikmata, duk wanda aka bashi ilimi mai amfani wadda zai kai shi zuwa ga aikin da Allah yake so, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi wani alkhairi mai yawan gaske. Tare kenan ba wai a baka dukiya shine alkhairi ba, ba wai a baka mulki shine alkhairi ba, ba wai a baka wani abu daban na haya gagar rayuwar duniya shine alkhairi ba. Menene mafi alkhairi? Shine a baka ilimin addini, a baka ilimin sanin Allah, sa'annan kuma a azarta ka da yin aiki da ilimin da ka sani din. In baka aiki da ilimin da ka sani ba, sai ka zamanto kenan kamar watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu walau ko ba haka bane, fa kana min al-gawin walau shi'na ko la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu, har dai zuwa ƙarshe. To Allah ka tsare mu. Allah ya ce babu masu tunawa illa ulul albab, ba masu wa'azantuwa sai ma'abuta lafiyayyun hankula. Allah ka sa muna cikin su. Gaba sai Allah ya ce
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ya ce wa ma anfaqtum, dukkan wani abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na abin da ya shafi wata ciyarwa, kuka bayar da zakka na dukiyarku, ko kuma da kuka bayar da sadaka na tadawu'i, aw nadartum min nadrin, ko kuka yi wani bakanci kuka cika bakancan, to fa inna Allah ya alamuhu, Allah fa yana sanar da shi, Allah ya san da shi. Bakancan da kuka cika, Allah madaukakin sarki zai ba ku sakamako a kansa. Abin da kuka ciyar, Allah zai ba ku sakamako a kansa. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da wani mataimaki da zai taimake su ya tsare su daga azabar Allah. Idan Allah ya tashi musu azaba a lahira, babu wani wadda zai iya kwatan su a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wani mataimaki da zai taimake su. Anan aka ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadarin. Ku ji da kyau, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamuhu. Wannan wata balaga ce ta Alqur'ani mai girma. Bari sake mai ta ayan kuji. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu. Wai sukan ce to ai da sai a kaddara a ce to wa ma anfaqatum min nafaqatin fa inna Allah ya'lamuha aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamuhu. Kaga ai annafaqa mu'annasa ce, sa'annan kuma nazar ɗin nan shi fa muzakkar ne. Amma da Allah ya hada su gaba ɗaya, da nafaqa din da nazar din, sai Allah ya ce fa inna Allah ya'lamuhu. Malamai suka ce wannan balaga ce irin ta Alqur'ani. Amma idan a ce wai ayi takadirin ka ce wa ma anfaqtum min nafaqatin fa inna Allah ya'lamuha, ha din sai ya zama da mirin me, da mirin nafaqa din, ya'udu ila nafaqa. Sai ka zo ka ce aw nadartum min nadarin fa inna Allah ya'lamuhu, sai hu din ya zama damiri ne zuwa ga nazar, Saboda li'annan nazara aqrabu madhkurin, saboda nazar din shine mafi kusan wanda aka ambata a nan ko shi ma sai idan aka yi takadirin wa ma anfaqtum min nafaqatin fa inna Allaha ya'lamuha, sai da mana da mirina kuma zuwa ga nafaqan ne. To amma akwai wani abin da ake ce masa ijaz balik, ijaz balik, wanda a sake maimaita wannan kalmar ko kuma a kaddara shi a haka ya saba wa balagar magana, ya saba wa balagar magana. Tunda Allah ya riga ya ambaci bakancan, Allah kuma ya ambaci ciyarwan, sai Allah ya ce kowanne a cikin mutum yayi, Allah madaukakin sarki ya san shi. To ya shafi sanin, ya wato sanin ya shafi bakancan da kuma ciyarwa, ba wai kowanne sai an ware shi ba. Wannan yana daga cikin balaga na Alkur'ani mai girma. Allah ya ce duk abunda kuka ciyar na wani abun ciyarwa ko kuma kuka wani bakance, to Allah yana sane da shi. Tunda kuma aka ambaci ilimi a nan cewa Allah yana sane da shi, to yastalzimu anna Allah yujazihim ala al-infaq wan nazar. Yana lizantar da cewa Allah zai musu sakayya akan ciyar wanda suka yi da ma bakancen da suka cika din, wanda suka yi suka cika. To sai dai a nan annazar ɗin nan, bakance, idan aka ce annazar, me ake nufi da bakance ne? Bakance shine mutum ya lazimta wa kansa, ya wajabta wa kansa abinda bai lazimce shi ba, abinda bai zama dole a kansa ba a shari'a, shine annazar, bakance. Sa'annan kuma ana ambatan annazar ana nufin ibadodi, ibadodin Ubangiji akan iya ambatan su da me? Da annazar, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Hajj, inda Allah yake cewa thumma liyaqdu tafathahum arma.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
To kaga wannan aya abin da ke gwadawa bakance a wannan nazar din da ta ambata a cikinta yana gwada wato ibadodi na abin da ya shafi aikin me, na abin da ya shafi aikin haji. Kenan kaga ana aka ce musu me? Nazar. To amma a nan wani irin nazar ake nufi? Ana nufin nazar na bakancen lizimtawa kai wani abu. Kai ka lizimtawa kanka cewa ni na wa Allah alkawari zan yi abu kaza wa Allah. Shi ne ake nufi a nan? Na wa Allah alkawari, na lizimtawa kaina zan yi sallah nafila raka'a 10 ko raka'a 15, raka'a 14 ko 16 ko sama da haka. Shi ne ake nufi da wannan annazar ɗin? Shi ne ake nufi? Dai ya haɗa da wancan nazar ɗin da wannan duk zai iya shiga ciki? To sa'an nan kuma shi nazar ɗin karan kansa ya kasu zuwa gida biyu. Akwai annazarul mashrut, annazarul mashrut wato bakance wanda aka sa mai sharadi. Akwai kuma annazarul mutlaq, wato bakance wadda ba a masa wato asalin sharadi ba. Akwai bakance mai sharadi, akwai bakance mara sharadi. To a nan ayar da Allah ce au nazartum min nazari, ko kuka yi wani bakanci, eh, ko kuka yi wani bakance, wannan yana nuna cewa daidai ne a yi bakance kenan? Na'am. To ya za mu yi da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya hana yin bakance? Na'am.
Ga hadisi ya tabbata a Muslim, ya tabbata a Tirmidhi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Annabi ya hana yin bakance, ya ce bakance baya mai da komai daga cikin kaddaran Allah. Yanzu ya za mu haɗa tsakanin wannan ayar da wancan hadisin?
Ayan hadisin ba yana kore ayan ba ne.
Hadisin ba yana kore ayan ba ne. Na'am.
Yana gwada cewa kaman wato bakance, idan da mutum ya hankalta da kyau. Bakancen ko mutum bai yi bakance ba, bai hana kaddaran Allah faruwa ba. In Allah ya rubuta masa zai samu abin zai samu.
Na'am.
In Allah bai rubuta ba zai samu, ko yayin alkawarin bakancen ba zai samu.
To yanzu wannan kana maganin bakance mu mashrut ne ko kuma al-mutlaq?
Malam ne.
Kana akwai bakance mashrut, al-mashrut wanda aka shar'anta. Misali ka ce idan Allah ya sauki iyali na lafiya, na yi bakance wa Allah zan yanka shanu guda biyu don godiya wa Allah. Kaga wannan bakance ne wadda ka kafa shi da sharaɗi. In Allah ya baka za ka yi, idan Allah bai baka ba kenan ba za ka yi ba. Akwai kuma annazru al-mutlaq, wato bakance wanda yake sakakken bakance, kamar ka ce kawai nawa Allah bakancan zan yi kaza ba tare da ka amince wani abu ba. Daga ji abin da malamai suke faɗa a nan, suka ce shi hadisin yana hana faro bakancen ne, ita ayar kuma tana bayanin in ka riga kai bakancen ne ka cika. Kun gane? In ka riga kai bakancen ka cika, to Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da kai cika bakance da kai ɗin, Allah zai baka lada akan cikawa, saboda alkawari ka ɗauka kuma ka cika. Amma asali ba a san me? Ba a san bakance ɗin, musamman bakancen kuma da ba a so. Malamai suka ce ba a san bakance al-mu'allaq al-mashrut, wato bakance wanda aka sanya wani sharadi a cikinsa. Ina fata ana fahimta. Shine wanda aka ce Allah idan ka bani kaza zan yi kaza. Ana guda mun lokaci yayi, gashi kuma ina son kawo sharuɗan bakancen ma ba lokaci kenan. Gashi na ga akwai tambayoyi. To yanzu ya za mu kenan? Eh? Mu ajiye aya sai gobe mu yi bayani akan ta? Na'am? To sai Allah kai mu gobe za mu bayani akan ta insha Allah. Mun tsaya a nan, insha Allah za mu yi bayani akan ayar gobe da ma batun bakance din, da bayani kan wannan ayar da wancan hadisin da kuma sharuɗan bakancin shi karan kansa. Ubangiji ta'ala ya ba mu dace ya kuma taimake mu. Saboda haka akwai tambayoyi, yanzu bari mu jira mu ji su. In Allah ya sa mun sani mu amsa, in ba mu sani ba gaba ɗaya mu koma makaranta saboda ilimi da yalwa yake.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mai takarda ta farko ba na farko ba tambaya ba ce, neman addu'a ne. Ya ce don Allah malam muna neman taimakon addu'anku na yaro na da baya da lafiya shekaru 2 kenan, baya magana, yaron ki baya gani kuma baya da hankali. Sannan duk abin da suka mallaka ya kare don jinyan yaron. Saboda haka suna neman taimako a taimakon kuɗi don yin jinya. Ga nambar waya kamar haka: 081 62 000 494, 08162000494. Da fatan wai za a taimaka. Malam, sai mai tambaya na biyu. Mai tambaya na biyu yana ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya yi mafarki bayan suhur kuma bai san yaƙinin wani lokaci ne da ake kiran sallah ba? Saboda haka daga nan kuma yake cewa, malam, ina neman addu'a a wajen ka da kuma sauran yan uwa musulmi da a taya shi addu'a Allah ya ba shi hanyar da zai yi aure.
Yawwa. Ga an zo gurin.
Domin Domin yana da sana'a mai ƙarfi, amma yanzu abubuwan ba sa garawa. Shine wannan.
To Allah ya fitar da shi daga tuzuranci. To wanda ya yi mafarki bayan suhur, yana bacci ya mafarki, ya a taƙaice dai ya sadu da mace har ya zamana maniyi ya fito gare shi, to wannan babu komai tattare da shi, ba zai shafi azuminsa ba. Da izinin Allah azuminsa zai, wato azuminsa na nan, abin da kawai zai shine ya wanka idan wato maniyi ya fito masa. Ɗan kuma mafarkin da ya ɗin maniyi bai fito ba, kun san akwai irin wannan. Akan wani ne aka tsora hadisin innamal ma'u min al-ma, ko ana yin wanka da ruwa ne idan ruwa ya fito, bi ma'ana idan maniyi ya fito. Amma ku gane ba, ya kamata yi bayani akan wannan hadisin kare zamana a kaikaice. Da akwai masu cewa in mutum ya sadu da matarsa ma ko maniyi bai fito ba zai wanka ba. Wannan kuma ya saba wa yadda annabi ya karantar. In har mutum ya sadu da iyalinsa ko maniyi ya fito ko bai fito ba, wanka ya zama wajibi gare shi. Haka ne ko? Amma idan mafarki yayi, ba wai a zahiri ba ne, mafarki yayi ya sadu da mace, sai kuma ya farka daga bacci sai ya ga babu komai tare da shi, to wannan babu laifi, ba zai yi wanka ba. A nan ne hadisin innamal ma'u min alma'i yake amfani. Ana yin wanka da ruwa ne idan ai mafarki an ga ruwan maniyi ya fito bayan mafarki din. Ina ba ana ganewa. Amma idan shi ne kuma ya ganganta yin mafarkin da gangan, kamar ya nake nufi da gangan, shi ne ya dinga yin wasu abubuwa ko ya sanya wasu kalle-kalle masu ɗaga sha'awa, ko ya ajiye hoton wata karuwa yar iska tsirara ina ta kallanta saboda saba rage yana bukatan aure, ya yi ganganci zuwa ga yin haka, ya zama ya kwanta ya mafarki, to wannan zai iya bata masa azumi don shi ne asalin sanadin abin. Amma haka nan kawai mafarkin mutum ya yi, babu komai a kansa, babu komai a kansa insha Allah ta'ala. Kuma ba bayan suhur ba, ko bayan azahar ne, ko bayan la'asar ne ma yi, amma dai muna roƙon Allah ta'ala ya aurar da shi. Da rashin aure matsala ne, Allah ya aurar da shi. Wannan da ya shiru haka kar wasu su ce ina musu raddi ne.
A malam, tambaya ta gaba ko kuma bayani na gaba. Okay.
Sai ya kammala.
Bayani na gaba. A mu ne muke neman addu'a saboda abun rediyon mu na recording da kuma microphones wanda kusan kuɗi wajen 50,000 muka siya, wani ya ɗauke a nan. So muna neman addu'a a wajen yan uwa, wanda ya ɗauka idan bai kawo ba to a cika masa da addu'an da ya kawai. Muna fata idan ya ji zai kawo, ba wai cigiya muke bayarwa ba, amma maganar gaskiya ya cutar da mu saboda wannan rediyon da muke amfani da ita ba ta da kyau. Wani sa'in recording din yana yana season, kuma kaga dama amfanin guda biyu din shine in ɗayan bai yi ba ɗayan yi. Mun ta ba da cigiya a waje tunda ba cigiya a masallaci kowa ya sani, amma wallahi haka abin ya cutura. Wannan mun ba da kwana ɗaya kwana biyu mun ga har yanzu ba a kawo ba. Wannan yana nuna cewa deliberately ne mutum ya ɗauke abun. Sakamakon haka muna neman addu'a, in kuma za mu samu wanda zai iya shi ma taimakawa ya siya mana, saboda gaskiya kun ga abubuwa yadda suke, muna fama da matsaloli na kayan aiki sakamakon wannan abin da wannan ɓarawon ya yi mana ko kuma wannan maha'inci ya mana. Gaskiya muna fuskantar matsaloli don Jigawa ma da muka tura musu karatun jiya suna complain cewa yayi corruption, saboda wannan din dama ina jin akwai virus akan ɗaya rediyon. Don Allah, don Allah muna neman addu'a, Allah Ubangiji ya kama wannan mutumi ko wannan yaro da ya ɗauki abin yake kawowa. Muna neman addu'a malam.
To alhamdulillah, kafin addu'a gaskiya ina son in yi nasiha wa waɗanda suke zuwa su ɗauki kayan Allah. Don wannan kayan Allah ne. Abin da ya san ce kayan Allah ne, ana tura saƙon Allah ne da shi. Za a turawa mutanen Jigawa, za a turawa mutanen Gombe, za a tura gurare daban-daban, mutane da yawa ne suke amfana da karatun da ake yi anan. Kada kai da ka zo ka ɗauke gaba ɗaya kai cewa kake kar kowa ma ya amfana.
Saboda wato rauninka da lalacewar zuciyarka da rashin tsoron Allah. Ka sani cewa wannan abin da ka ɗauka ɗin ba zai raba ka da talauci ba, sai dai ya ƙara maka talauci, ya ƙara maka bala'i, ya ƙara maka musiba, rayuwarka ta kasa yin kyawu. Da haka in ka ji ta, ka ji tsoron Allah. Muna roƙon Ubangiji, in wanda ya ɗauka ɗin mai ganewa ne, Allah ya gane da shi ya dawo da shi. In ba mai ganewa ba ne kuma, Allah ya mana maganinsa. Ko ba haka ba ne? Allah ya mana maganinsa. Duk masu mana irin wannan aiki kuma Allah ya toni asirinsu. Allah ya toni asirinsu, Allah ya fallasa su, Allah ya bayyana aniyarsu. Saboda ba sa son ci gaban addinin Allah, ba sa son ci gaban addinin musulunci. Inda za su zo masallaci su saci kayan da ake amfani da shi wajen isar da saƙon Allah da kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan baiwar Allah da take neman addu'a, muna roka mata Allah ya ba wa ɗanta lafiya, Allah ya yaye masa wannan cuta, Allah ya kawo masa sauƙi. Sa'annan muna roƙon Allah ya buɗa mata hanyoyi na arziki da za ta sami jinyan wannan ɗan nata cikin sauƙi. Mu kuma ‘yan uwa, sai kuma mu ya yi iya ƙoƙarinsa wajen taimaka mata in Allah ya hore masa da abin da Allah ya hore masa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu ko ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah ba zai gushe ba na taimakawa bawa matukan bawa na taimakawa dan uwansa. Jarrabawa babu wadda ba ta hawa kansa. Kai ma yadda kake ganin wannan fama yau, to kai ma.
Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Tilka ayatul kitabil hakim.